Bishiya.
Am Suleiman.
Ya Abba.
Ai wato tun kwanaki nake son zo ziyarce ka. Amma abubuwa suka yi yawa tana na kaki zuwa. Kawai na ce dai bari ƙyale ka idan da Allah ya kaka ma gana.
Ni kai ina ta Allah Allah, ina ta Allah Allah.
Allah sarki.
Kuma makaranta ta riƙe, ina son za a yi hutu, za a yi hutu. Ba a yi ba, ba a lokaci ba.
Allah sarki. Ai duk sanda aka yi hutu ka dinga dauriya kana leƙuwa. Zuwa gidan yana da amfani. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ba na ai sai mu je kawai ko?
Gaskiya ne Abba.
Malam Suleiman kenan. Na gaya maka duk inda ka shiga a duniya, wallahi sai na kamo ka. Ka gama gudun? Ai gudun ka bayan da je. Ashe ma kana nan kusa da mu. Wallahi duk inda ka shiga a faɗin duniya sai na gano ka.
Malam, lafiya malam?
Malam, ba da kai nake ba. Ka saurara wanda nake magana ya bani ansa.
Ai dan uwana ne, kanina ne. Ka ku da abin da ya shafe shi ai ya shafe ni.
Shikenan. ASP Nura. Ba gudun ka ne ba. Kuma ina tare da kai. Na zo ƙauye ne zan ziyarci yayana. Kuma zan dawo same ka. Mu ci gaba da harkar da muke.
Malam Suleiman, kana son kwanciyar lafiya? Ka bi yarjejeniyar da muka yi da kai. Ka bani abin da yake nawa ne. Ka zauna lafiya. Ka ƙi hankalinka ya tashi. Ba kai, ba zaman lafiya a duniya. Muddin baka bani alƙawarin da muka yi da kai ba.
Shikenan. Zan same ka. Kuma zan baka abin da kake buƙata.
Sai kina ji na ja? Ai na gano ɗan iska yaran.
Wa kenan, Suleiman?
Suleiman mana.
A ina ka gan shi?
Wani ƙauye ya koma.
Ashe shi ƙaramin ɗan iska ne ma ban sani ba.
Wallahi tallahi.
Ƙaramin ƙwaro ne ma ashe.
Wai ya koma babarci.
Ƙaramin ƙwaro.
Ai kamar kina gurin. Na ce kai ashe ƙaramin ɗan iska ne. Na ce duk inda ka gudu a duniyar nan, wallahi sai mun gudu.
Wallahi ba zai iya tada ku ba. Duk inda ya shiga faɗin duniyar nan sai mun gan shi.
Na gaya masa. Ya zo ya ba mu abin da muke so ya huta.
Shi ne ai. Shi ne kawai.
A ba mu a huta.
Kawai.
A zauna lafiya.
Kawai.
Amma alƙawarin zai zo.
Allah. Yaushe ne zo?
Ranar Lahadi ne.
Don Allah ko ba na kusa in zo ka
Ai kamar kina gurin. Ko da baki ce ba, in ya zo zan buga miki wa sai ki zo ki same ni.
Alhamdulillah.
A can na yi baki ne ba na je.
Eh, na ga sun kare.
Na ma ɗauki.
Sai an jima.
Okay.
Yawwa, Suleiman. Suleiman. Tashi mana. Tashi mu je, ka san mun sa tarko ba. Kuma yanzu tarkon nan da alama an dace.
Ya Abba, wallahi ina jin gajiya ne.
Gajiya kuma. To ka ba kai zo dajin ba? Shikenan. Ni sai na dawo.
Da lafiya. Da lafiya.
Malam Suleiman, Malam Suleiman. Malam Suleiman kenan. Ba za a riƙe sandan ku ta gado. Sandan ku ta kiwo ko?
Malam Suleiman kenan. Na gajiya.
Ba gajiya, ka lafiya?
Lafiya lau, Malam Suleiman. Malam Suleiman, ka ƙi ka zo. Shi sa ni na zo na biyo ka.
ASP Nura, ba kin zuwa ne ba. Lokaci ne ban samu. Shi yasa baka gani ba.
To ai tun da kai baka samu lokaci ba, ni ina da lokuta. Shi yasa na zo.
Gaskiyar magana, zuwan ku ƙauyen nan ne mana. Abin yana firgita ni. Dan ba na son mutanen ƙauyen nan su fuskanci abin da yake tsakanin da ku.
Mu kuma kai baka gaya musu cewar ni ɗan sanda ba ne? Kuma ɗan sanda abokin kowa ne? Saboda haka zuwa na ƙauyen nan tsaro na kawo musu. Babu wani mugu da ya isa ya shigo ya musu wani abu a ƙauyen nan. In dai ina gurin.
Mun jima muna jin haka. Abokin kowa abokin kowa. Amma aka samu saɓani maganar mutane. Gaskiyar magana, ɗan sanda ana mai kallon mutum na gari, hakika mutum na gari ne, amma wani ya bambanta da haka. Saboda eh lallai kai ɗan sanda ne, amma tare ta da kai ta zama mun ba ta da amfani don bata more ni. Kuma na tashi a mummunar tarbiyya da ya samu.
Malam Suleiman.
SP Nura.
Kuɗi samun su ka tara su da yawa shine kyakkyawan tarbiyya. In kana da kuɗi za ka ɗaga yatsa ba wanda zai lankwasa ma shi. Amma talauci, Allah ya raba mu da shi. Annabi ma ya nemi tsari da talauci. Malam Suleiman, samun kuɗinka shine tarbiyyarka. Rashin su, kalle kai da kake da Allah. Da kake abin ni? Aikin da na koya maka haka kake da? Kalle kai da kake.
Ni dai a tunanina in dawo ƙauyen ci gaba da zama haka ya fi kwanciyar hankali a gurina. Da riƙa bin wana muna zuwa farauta zai fi kwanciyar hankali a tattare da ni.
Farau me?
Farauta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kai ka haɗa ƙauye da birni. Ka zo nan kana wahala kana tafiya farautar ɓeraye. Ka zo kana gasa ɓera kana ka manta kajin da ake gasa a cikin gari. Eh, irin na injin nan, kajin gidan gona, ka ga mai na ɗiga. Lokaci nawa kake ci? Ka zo kana farautar benu dan mitsitsin abu da ba zai ishe ka ba. Allah ka kalle ka ba. Amma ma Suleiman, ka dawo birni ma Suleiman, ka ci gaba da rayuwa.
ASP Nura, duk na fuskanci abin da kake nufi. Kuma saboda ba na son mutanen ƙauyen nan su fuskanci abin da ke tsakanina da kai. Ka je, zan biyo ka. Zan kuma zo same ka har ofis. Idan Allah ya kai mu ran Lahadi ƙarfe 10 na safe zuwa 11 rana.
To man Nura, sorry. To man Suleiman, naji zan tsaya saurare ka. Ina sauraron zuwanka. Sai ranar Lahadi kenan. Au! Karin tafi maka da sandan ka ta gado.
Gaskiya ne.
Dan Allah, nan ne gidan mai dawa?
Mai dawa? To ni ai faɗuwa ta daidai da zama. Ni ne malam mai dawa.
Dama wani yaro ne Suleiman wanda muka taɓa makaranta da shi a da. So hanya ne biyu da ni sai nake tunanin kamar nan ne gidan nasu.
Amma gaskiya kin kyauta. Haka ake son zumunci, idan kun yi mu'amala ta kirki da mutum, to lokaci lokaci ku riƙa ziyartar sa.
Allah sarki, haka.
Ina nan a ciki. Suleiman! Suleiman! Zo zo da Allah da sauri. Ai ba kuwa. Daga birni. Abin da za a yi. Kaga dama mun mutu kan nan a ba su ruwa tun da safe. Bari na shi. Amma wannan kenan in kun gama wannan shi ne ba sai ka wasa.
Ka gane ni kuwa?
Kina nufin zan manta ki ne?
Haka ne. Suleiman, ka gudo kana tunanin ka tsira ko? Baka tsira ba.
Ba guduwa ne. Ba ban guje ku ba. Na yi haka ne don na gina zuciyata akan hanya mai kyau. Saboda duk zaman da ni da ku, kun gina ni akan mummunar hanya mara kyau, kun nemi fuska cikin halin da ba zan iya
Bari in gaya maka, idan kana tunanin ka tsira, baka tsira ba. Duk inda ka shiga a faɗin duniyar nan, za mu sa inda kake. Baka tsira ba, ina son gaya maka. Wata sabon gani mutanen Gombe. Yau kai ne a garin namu?
To amma ina Gombe, ai ruhi na yana Kano. Kuma yanzu abin da nake so ki gane, na dawo Kano zan yi wasu ayyuka kuma zan jima.
Eh mana, dole in maida ka Gombe saboda ka koma can da aiki.
Dole mutane su dinga yaban ki wallahi.
Na ji daɗi sosai kuma ina tare da farin ciki. Mutumin da nake jin muryar shi a waya yanzu ya dawo kusa da ni.
Saboda masu rubutu da masu karatu suna da yi don su koyi irin lafazin da yake fitowa daga bakin. Allah, kin ga kan da cika ki da su ki koma aji, bari in jira ki a can zan fito break.
Yes.
Ɗazu na haɗu da Barista Ali, ya zo garin nan. Aiki ne ya kawo shi kuma zai jima a garin nan. Goga asirin mu zai tona.
Anya ba maganar wannan yaron ce ta kawo shi ba kuwa? Ba komai, karki damu. Ki same ni a ofis in anjima. Za mu tattauna. Ki daina damu kanki, asirin mu ba zai tonu ba.
Suleiman.
Na'am yaya Abba.
Abin da ya sa na kirawo ka, ina so in maka wani tambaya ne. Tun muna daji da kuma bayan mun dawo, na ga alamar fuskarka akwai damuwa a ciki. Ina so gaya min gaskiyar abin da yake damunka. Me yake damunka?
Yaya Abba. Ba abin da ke damuna gaskiya. Amma nakan kasancewa cikin tunani ko da yaushe. Ba kuma a nan ƙauye kaɗai ba, har a cikin birni. Amma kuma sai in rasa abin da ni ma nake tunani. Sai dai ka taya da addu'a Allah ya yi.
Haka ne. Addu'a ita ce maganin komai. Zan taya ka da addu'a. Kuma kai ma ka dage da addu'a.
Na gode yaya Abba.
Allah ya yi mana.
Na gode.
Ka je ka ci gaba da aikin da
To.
Yawwa ɗan Jummai, ka zo? Ka zo ko? To ɗan tashi nuna maka wani abu. A dan nan wato na wasa na ki wasuwa. So ka ɗauke ta ka kai wa ɗan mato maki. Ka ce da Allah i wasa mun ita da kyau. Da yamma zan turo su ne ba.
Idan Suleiman ya dawo daga daji zai zo ya karɓo mu. Da Allah kai sauri. Yawwa, na gode fa. Na yi wasa a wannan na wasa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, ina gajiya. Yau kuma sannu?
Wallahi ya aiki.
Ya hanya? Yawwa.
Suleiman fa?
Suleiman yana daji tun safe. Amma yanzu nan zai dawo.
Ba matsala, gobe zan dawo.
Gobe ko? To shikenan, za a gaya masa. To Allah kiyaye hanya. Allah kiyaye hanya. Za a gaya ma. Kin miƙe nan sosai da wanda kin gane ai. Yawwa to.
Me yasa kake son rabuwa da ni da wuri? Bayan ka san da cewa kunne na bai gama jin sautin muryarka ba, bakina kuma bai gama ansa tambayoyinka ba.
Kamar yadda na gaya miki, akwai wani uzuri mai muhimmanci da nake so in je in gudanar, shi yasa.
Yanzu har akwai abin da ya fi ni muhimmanci a wurinka?
Ba haka nake nufi ba. Amma ke ma ai ba za ki goya min bayan dinga karya alƙawari ba ko?
Haka ne. Allah ya bada sa'a.
Mata ya taɓa zuwa rannan neman ka.
Eh, na gane sa.
To ta zo, na ce mata kana daji ba kana. Amma ta ce na gaya ma gobe za ta dawo.
Dan Allah yaya Abba.
Na.
In ta dawo kawai ka ce mata ban kwana a gida ba.
Kana da hankali ko? Ni fa dama ina zargin wayannan mutanen da suke zuwa neman ka akwai wani abu. Me za ka ce in gaya mata cewar ba kwana a gida ba? Malam, me tsakaninka da kai da wayannan mutanen? Gaya min gaskiya. Ni dan uwanka ne, babu abin da za ka ɓoye min. Ka faɗa min meye tsakaninka da wayannan mutanen har ka ambato ka gaya min cewar wai in gaya mata ba ka nan gata ba kwana a gida ba. To ba zai yiwu ba. Ba za ka bari ni mutum banza a nan garin ba. Ka je ka ja min wata magana. Me yake tsakaninku da kai da su?
Yaya Abba, duk duniya a yanzu ina ganin kai kaɗai ne wanda zan iya gaya abin da ke damuna. Amma tun da na ce maka babu wani abu, babu ne.
Oh, ba za ka gaya min ba. Ba za ka faɗa min ba ko? Shikenan. Kar ka faɗa min.
Ai Abba, yan kwana biyun nan ina ganin kamar ranka a ɓaci. Me yake faruwa ne?
Ai Suleiman, idan akwai abin da ya fi haka ma ya kamata ka gani. Domin wayannan mutanen da suke zuwa wurinka suke zariya. Hankali na ya kasa kwanciya. Na rasa menene tsakaninku da kai da su. Kuma ka ƙi ka fito ka gaya min. Ya za a yi zuciya ta ɗauka? Ya za a yi ka gama na a cikin walwala? Na rasa me yake damun ka. Na rasa me tsakaninku da kai da wayannan mutanen. Kuma kalle ni ka ce mun zuciya ta ba rai na ɓace.
Dama na yi tunanin yawan zuwan nan nasu zai iya sawa ka riƙa tunanin wani abu daban daban a kansu. Gaskiya ne, tsakanin da su akwai 'yan matsala. Amma zan gaya maka ita. Amma ba yanzu ba. In Allah ya kai mu na dawo birni, zan gaya maka komai abin da ke faruwa tsakanin da su.
Yaushe za ka tafi birnin?
Ina sa ran in Allah ya yarda gobe zan tafi, kuma jibi zan dawo.
Ina jiran ka. Idan ka da ka zo gaya min duk abin da yake da akwai. Allah kai mu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, barista, barista. Na alhamdulillah. Barista, barista.
A dama akwai abin da nake nema a gurin ka ne, wani ɗan taimako. Da yake ka san abin da ya kawo ni garin nan.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ina so ka bani ɗan sanda kamar guda biyu zuwa uku.
Yaushe kake buƙatar su?
Kamar gobe.
Gobe ko? To insha Allah kafin ka fito da be ready, za su yi jiran ka insha Allah. Thank you very much. Thank you very much. Sai an jima.
Oga, me yake faruwa? Tun da na ji wayanka na san da matsala.